Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Ga Allah Ta'ala, mahalicin kowa da komai, wanda ya mana baiwa da tsawon rayuwa zuwa wannan rana ta Juma'a, kuma alhamdulillah muka haɗu a wannan masallaci kamar yadda aka sanar bayan an gabatar da sallar magariba, kuma aka yi ta sanarwa a masallatanmu na Juma'a, wanda tun ranar Litinin majalisar malamai ta Bauchi Local Government a wajen lajina aka tabbatar da cewa za a zo a gabatar da wannan muhadara kuma a daidai wannan wuri a wannan lokaci, tare da wannan hamshakin malami kuma Alaramma Kabiru Yusuf Adam Tilde, kuma shine mataimakin coordinator na musabakan karatun Alkur'ani na wannan karamar hukuma. Bayan wannan majalisa ta ba da sati guda ma kwamiti na mutum uku ƙarƙashin mataimakin shugaban malamai na biyu, Malam Abdulmumini Abdulkadir, da shugaban matasa na jiha, Malam Ahmad Salihu Bukar, da shi Alaramma Kabiru Yusuf Adam Tilde, su yi bincike akan wannan topic da za a gabatar da muhadara na ainihin hukuncin yin addu'a wa shugabanni ko maluma ko iyaye ko ‘ya'ya ko wani wanda ya yi aikin alkhairi, yana raye ne sadda ake masa addu'an ko ajali ya same shi. Wannan shine aka yi wannan bincike kuma aka karanta a wajen lajina, kuma aka ga dacewan a zo a karanta shi a nan a yayata. Alhamdulillah, ga shi mun samu halartan wannan waje, muna fatan Allah ya ba da gagaruman nasara. To shi wanda aka ayyana zai gabatar da wannan fefa, Alaramma Kabiru Yusuf Adam Tilde, wanda ɗan shekara 36, kuma mai mata biyu da 'ya'ya biyar, wanda kuma ɓangaren karatu na zamani yana ƙoƙarin karatu na PhD a yanzu. Ya yi digiri na ɗaya, ya yi na biyu, yanzu yana digiri na uku insha Allah, wanda a ɗan takaitaccen lokaci muna sa ran zai zama dokta. Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Kuma a daidai wannan waje da zai gabatar da wannan aiki, ga shugabanni, ga mataimakin shugaban malamai na biyu, kuma shine shugaban wannan zama in malam ɗin bai samu isowa ba, kuma ga shugaban malaman wannan reshe, Malam Abdulmumin Abdulkadir, ga mahaifin shi malam da zai gabatar da fefan, Malam Ibrahim Abdulmumin, shugaban malaman wannan reshe, ga mahaifin shi mai gabatar da fefa, Malam Yusuf Adam Tilde, wanda shi ma hamshakin malami ne mai mana wa'azi a wannan karamar hukuma da Toro Local Government. Allah ya saka da alkhairi. To saboda lokaci ya ja, gaskiya za mu je kai tsaye don ba da malam dama ya karanta abin da ya sawwaka a cikin wannan fefa. Muna fatan Allah ya ba da gagaruman nasara. 'Yan jaridu Al-Irshad, Globe FM da kuma social media namu, muna fatan Allah ya ba su nasara, ya taimake su da ɗaukaka a wuraren aiki. Don haka, akaramakallahu, bismillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم خير أمة أخرجت للناس. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، أحييكم بأحسن التحية المنزلة من عند الله تبارك وتعالى، وتحية أهل الجنة في الجنة، أسأل الله العظيم أن يجعلنا منهم، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإني أدعو الله أن يغفر لمؤسس هذه الجمعية المباركة المرحوم شيخ إسماعيل إدريس بن زكريا، وأن يجعل جنة الفردوس مأواه ومأوانا جميعا. وأسأل الله أن يعين نائبه أو خليفته، خليفة الأول فضيلة الشيخ محمد الثاني يحيى جنجر، رئيس مجلس العلماء. وأسأل الله أيضا أن يعين رئيس مجلس العلماء لهذه الولاية أستاذ صالح سليمان نينجي، ورئيس مجلس العلماء لهذه الحكومة المحلية أستاذ محمود عيسى دقري، وأعوانهم جميعا. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, kamar yadda na gabatar da muƙaddima, muna roƙon Subhanahu wa Ta'ala a datar da mu. Kuma kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa wannan maƙala wato za a yi ta ne akan abin da ya shafi hukuncin yin addu'a wa shugabanni. Hukmu du'a'u lil muluki war ru'asa'i wal ulama. Hukuncin yin addu'a ga wato sarakuna ko shugabanninmu da kuma malumanmu a tafiya ta addinin Musulunci, a tafiya ta Ahlus Sunna. Su shugabanni ya dace ana musu addu'a, ko kuma in ka ga abin da bai dace ba ka tsine musu? Allah sa mu dace. Sabida haka a wannan maƙala ta tattaro abubuwa kamar haka. Mun karanta muƙaddima, akwai ma'anar du'a'u lughatan wa istilaha, akwai hukmu du'a'u li mautal ulama ko, sannan kuma akwai addu'a'u wal istighfaru lahum bi dhahri al-ghaibi fi hayatihim wa ba'da mamatihim. Sannan akwai al-ilmu rahimun rahimun baina ahlihi. Akwai kuma hukumu ta'a, ta'atu ulil amri. Sannan al-khatima, conclusion. Allah ba mu ikon mu kammala shi a cikin lokaci. Na farko, ma ma'anar du'a lughatan wa istilaha? Tunda magana ne akan addu'a wa shugabanni, to ya kamata mu san meye addu'a. In an ce addu'a'u min da'a du'a'an wa da'watan, shine masdarinsa, wato ya'ani nadahu. In an ce addu'a da Larabci, ana nufin da asalin luga na Larabci, domin duka kalmomi suna da ma'ana biyu: suna da ma'ana lugatan, suna da ma'ana istilahan. Ko Hausa ma akwai wannan. Da Hausa, in mutum wanda ya san Hausa, in yanzu ka jima baka ga alaramma ba, sai ka tambaye ni, tunda ka san ni tare da shi, sai in ce maka alaramma ya sha kwana. To wanda ya san Hausa ya san me nake nufi, ko ba haka ba? Yallaɓai, kaga wanda bai je Hausa ba zai ce a wata hanya ne sai ya kwana sai ya ɓuya. Amma wanda ya san Hausa ba nan me ake nufi? Ya yi naira. To kaga asalin lugatan shine ya kwana ya ɓuya, amma yan ce wasu ilahan shine abin da kalman take nufi. To aka ce addu'a lugatan, addu'a a yare na Larabci, abin da suke nufi nadahu, ya kira shi. Yanzu mutum yana kira ce ya Allah, ya Rabb, wannan addu'a ne. Raghiba ilaihi, mutum ya yi kwaɗayi zuwa gare shi. Ista'anahu, mutum ya nemi taimakonsa. Wannan in ka duba wani dictionary, Almunjid, shafi na 216, za ka samu wannan. Sannan har yanzu wasu malamai suna cewa addu'a lughatan al-isti'ana, wa qila addu'a'u at-talabu. In ka duba Lisanul Arab, sifili na 2, shafi na 1384, sun ce abin da ake nufi da addu'a a lugha shine neman abu ko neman taimako. Wasilahan ko kuma a wannan wuri akwai ayoyi da yawa. Subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Tauba yana cewa khudh min amwalihim sadaqa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم، إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
A wannan aya wacce take cikin Suratul Tauba, Subhanahu wa ta'ala yana cewa: khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Kun ga muhallu shahid, wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Allah ce khudh min amwalihim sadaqa, ka karɓa daga dukiyoyinsu sadaka. Bi ma'ana ana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mukhatab annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓa daga dukiyoyinsu zakka ko sadaka, tutahhiruhum, wanda wannan zakkan zai sarkake masu dukiyansu ko kuma zai sarkake su su karan kansu daga zunubai ko wa tuzakkihim. Sai Allah ce wa salli alaihim. To kun ga wasu malamai suna fassara addu'a lughatan ay as-salah, ko as-salatu lughatan addu'a. In an ce as-sala, suna fassara as-salatu da addu'a. Kun ga a nan Allah ce wa salli alaihim, bi ma'ana ka masu addu'a. In ka karɓi zakkan sai ka masu addu'a, addu'an alkhairi. Inna salataka sakanun lahum, addu'an ka gare su samun natsuwa ne. To kun ga addu'a tana ɗaukan ma'anan me? As-sala. Wasilahan huwa al-isti'anatu aw huwa al-isti'anatu billah. A wajen typing sun sa huwa al-istijaba, ko akwai gyara. Huwa al-isti'anatu billahi ta'ala, shine neman taimakon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa munadatihi, da kiran Ubangiji subhanahu wa ta'ala, li jalbin naf'i wal khairi, domin janyo alkhairi da amfani, wa daf'il adha wa sharri, da kuma tunkuɗe cuta da sharri. Qala ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala na cewa a cikin Suratul Baqara: wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
جزيت خيرا. يقول عز من قائل في هذه الآية الكريمة: وإذا سألك عبادي أني فإني قريب. وإذا سألك, كما إذن باينك سكا تنبيك game da ni, ina nesa ko kusa, to ka ce da su fa inni qarib, ni kusa nake. Idan bayina suka tambaye ka, ko wasu ne suka zo suna tambaya cewa a rabbuna ba'idun am qarib, shin Ubangijinmu kusa yake ko nisa? Idan nesa yake sai su masa kira ko da ƙarfi, kiran masu farauta. Idan kuma kusa yake sai su gana da shi, su kira shi a hankali. To sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce ka ce da su kusa da su nake. Ujibu da'watad da'i idza da'ani, ina amsan addu'an wanda ya roke ni, ko ina amsan addu'an wanda ya roko. Ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka wannan kenan. Saboda haka sai na gaba, hukumu du'a limautal ulama, hukuncin yin addu'a ga malamai wanda suke su riga sun shuɗe, wanda suka rasu, wanda suka gabata. Kamar misali yanzu a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatis Sunna, mafi yawan malamai in suka zo mimbari za su ce Allah ka yi rahama ga Sheikh Ismail Idris, Allah ka yi rahama ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka yi rahama ga Sheikh Usmanu, ko Allah ka yi rahama ga iyayenmu da sauran malumanmu da sauran 'yan uwanmu. To wannan ya dace ko bai dace ba? Wannan ya dace. Wannan shine hanyar magabata. Duk wanda ka ji yana cewa wai kar ka yi wa magabacinka na ƙwarai addu'a, to wannan ko jahilci ne ko kuma hasada. Amma shi in babansa ne ya rasu, in aka ce Allah ya ma babansa rahama zai ji daɗi. Ko kuma in shi ne in ya rasu a masa addu'a bayan rasuwansa ba zai so ba, tsakani da Allah. Amma kuma amma wani ya ce wai ba kyau.
To kaga kama tadinu tudan, in ka ma wasu addu'a, kai ma sai Allah sa wasu maka addu'a. In ka ƙi ka ma wasu addu'a, kai ma sai Allah hana bara maka addu'a ba, ko 'ya'yanka ma sai su lalace su ƙi ma addu'a. Bayan ka mutu, in sun tashi yin addu'a sai su yi wa kansu addu'a su kaɗai, su ce Allah ba mu kuɗi, Allah ba mu manyan motoci, Allah ka bani wance na aura. Iya addu'ansu ya ƙare, babu kai a ciki. Kaga kai na kusa da kai ɗin ma Allah ya hana su ma addu'a. Amma dukkan annabawa ma suna yi wa mabiyansu addu'a da ƴan uwansu mutanen kirki. Kuma idan kamar yadda muka faɗa, in ka ma wani addu'a, kai ma Allah zai maka. Ba ni mantawa, wani mahaukaci a wani anguwa ake ba mu labari. Mahaukacin duk abin da ka zo ka masa sai ya ce Allah maka, kai ma Allah maka haka. Duk abin da ka masa sai ya ce kai ma Allah maka haka. In ka masa alkhairi, kaga Allah maka alkhairi, ko ba haka ba? In ka masa sharri, kai ma haka. To aka ce wata mace ita tana jin haushinsa, ta ce wannan shegen mahaukaci, saboda haka bari ta sa masa poison ta kashe shi. Sai ta sa masa poison a cikin abinci, sai ta kawo masa, ta ce masa ga abinci. Shi kuma mahaukacin bai ci abincin ba. Da ta kawo ta ajiye, sai mahaukacin ya ce mata, ke ma haka, Allah maki abin da kika mun. To kaga in kai mai kyau za ka ga mai kyau, in baka yi mai kyau ba ko Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a duk wanda ya mai kyau ko in ahsantum ahsantum li anfusikum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allah saka da alkhairi. A Suratul Isra subhanahu wa ta'ala yana cewa in ahsantum ahsantum li anfusikum. In kuka kyautata kuka yi kirki, to kun kirkin alkhairin kirkin zai dawo kanku. Duk wanda ya mai kyau tun a wannan duniya, wallahi duk kirkin da kai kana yi wa kanka ne. Allah ce wa in asa'atum falaha. Idan kuma kuka munana, to sharrin wannan muguntan kanku zai dawo. Ko a Hausa ma ana cewa in zaka tauna ramin mugunta, kar ka tauna da zurfi, ta yiwu kai ka faɗa kuma ka gagara fita, ko ba haka ba? Saboda haka Allah sa mu dace. A wata aya Allah na cewa wa ma yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi, wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Ka gani, muguntan masu mugunta baya komawa sai gare su. In kai mugunta, to muguntan kanka zai dawo. Saboda haka in kai ka ƙi ka bi wani kai da'a, kai ma sai Allah hana a bi ka. Kuma duniyar nan da muke gani, dole sai an samu shugaba, in ka ba za a zauna ba lafiya. Ko a gidanka yanzu, in matanka ta ce wallahi baka isa ba, ka ce kar ta fita, ta ce sai ta fita. ‘Ya'yanka su ce su ma suna da right, to za a zauna lafiya? To ko a kasan nan yanzu a Bauchi State waye gwamnan mu? To yanzu sai ka fito an jima ka ce kai ma gwamna ne, ka ce ka ba da wata doka daga ƙarfe 6 kar a fita. Ya to ka gani, to amma addini ne, wasu kuma shi addini bai yadda a samu shugaba ba, wai a zauna kowa shugaba, kowa gina masallacinsa kawai shugaban kansa ne, ai ba za a yi nasara ba. To saboda haka shugabanci wajibi ne. Sannan kuma wanda suka gabace mu, in dai mutanen kirki ne, to wajibi ne a masu addu'a. Allah gafarta a magabatanmu, malumanmu da iyayenmu da sauran 'yan uwanmu musulmi. Kuma ayan Alkur'ani subhanahu wa ta'ala yana cewa walladhina ja'u min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رءوف رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin wannan aya mai girman daraja da ke cikin Suratul Hashri, Allah ce: "Wallazina ja'u min ba'dihim." Bayan an lissafa mutanen kirki, almuhajiruna wal ansar, sai Allah ce kuma wanda suka biyo bayan su mutanen kirki da imani, Allah ka samu daga ciki. Yaquluna, suna cewa: "Rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana zunubanmu." Bayan sun nemi Allah gafarta musu zunubansu, sannan "wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman", ya Allah ka yi gafara ga ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu a cikin imani. Wane ne ƴan uwansu? Malami suka ce ikhwanuhum huna yani ikhwanuhum fid din, ƴan uwansu a cikin addini. Domin a musulunci in mahaifinka ko mahaifiyarka Allah ɗauki ranta ba a musulma ba ko ba a musulmi ba, za ka masu addu'a ba, ko za ka yi? Ko ɗan uwanka, shakikinka, ko wani babbanka, ko wani kawunka, sai ya rasu, shi ba musulmi ba ne, yana kafiri har ya mutu, ba za ka ce Allah masa rahama ba. To kaga kenan anan malaman tafsiri suka ce ana nufin ikhwanuna ay al ikhwanu fi dini alladhina sabaquna bil imani. Kaga ma an taje wanda suka rigaye mu da imani. Allah ce: "Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu." Ya Allah, kada ka sanya a cikin zukatanmu wato ghillan ko wani kyashi, wani kulli, lil ladina amanu, ga wanda suke masu imani. Kada ka sa hasada hana mu masu addu'a. Wani shi duk magabatansa malamai, yana ga in ya masu addu'a za a ce to a shi bai kai ba, saboda haka shi ma babba ne, so ba wanda ya kai ya masa addu'a. Allah ce: "Rabbana innaka ra'ufur rahim." Wa qala aidan, har yanzu Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yana yi wa wato jama'ansa addu'a. Allah ce, ko kuma Annabi Nuhu, ko Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam yana cewa: "Rabbi ighfirli wa liwalidayya."
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a wannan ayan: "Rabbi firli." Annabi Nuhu ne ya ɗaga hannayensa yana roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana cewa: "Ya Ubangiji na, ka gafarta mun, kamar rahama, ka tausaya mun, wali walidayya, sannan kuma ka yi wa iyayena gafara su ma." Kun ga ya roƙawa kansa kuma ya roƙawa iyayensa. Wasu malamai, in ka duba su tafsirai kamar Sawi da tafsirin Razi da wasu malaman tafsiri, sun ce ma iyayen Annabi Nuhu musulmai ne, domin shi yasa ya masu addu'a. Saboda haka ya ce: "Allah ka gafarta mini, ka gafartawa iyayena." Sannan kuma har yanzu ya ce: "Wali man dakhala baiti", kuma duk wanda ya shiga gidana, ya Allah ka masa rahama. Wasu malamai suka ce baituhu huna yani safinatuhu, duk wanda ya shiga jirginsa lokacin da ruwan tufa ya zo ya halakar da jama'ansa da suka ki su yi imani. To wanda suka shiga jirginsa su ne wanda suka shiga gidan Annabi Nuhu kenan. An gane ko? Wa an ina wa sabar safinati. Wasu suka ce baituhu shine masjidahu, duk wanda suka shiga cikin masallacinsa sai ya yi addu'a ce Allah gafarta masa, Allah gafarta iyayensa, kuma Allah gafartawa dukkan jama'arsa da suka yi imani da shi wanda suka shiga cikin jirginsa. Sai me Allah ce ko man dakala baiti mu'minan, wanda suna da imani, walil mu'minina wal mu'minati, ya Allah kai gafara ga mu'minai maza da mu'minai mata, wala tazidi zalimina, su kuma azzalumai kafurai, ya Allah karka kara musu komai illa tabaran, face tabewa da halaka. Kaga sun yi asara. Babban annabi, babban mursali, yana da cikin ulul azmi, ya masu irin wannan addu'a, kaga su sun taɓe, wanda suka yi imani kuma sun ji daɗi. Allah ka samu dace. Wa qala aiba, har yanzu subhanahu wa ta'ala yana cewa: ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Jamil ayyul hafiz. Malamai da suka zo tafsirin wannan ayan da take cikin Suratul Tauba, subhanahu wa ta'ala yana cewa ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Bai dace ba, ba daidai bane lin nabiyyi, ga wannan annabin, wal ladina amanu, da wanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su nema wa mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da wannan mushrikan sun kasance makusantansu ne na jini, kamar da bayani ya gabata. An ruwaito cewa babban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aba Talib, lokacin da ya zo rasuwa, Annabi Muhammad sallam ya shiga a inda yake jinya, sai ya same shi da su Abu Lahab, sai ke ce da shi, ya buffana, qul la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah, ya faɗi kalmar shahada. Ya ce in ka faɗi wannan kalmar, zan samu in kafa maka hujja da ita a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai wannan yan uwansan su Abu Jahal da Abdullahi ibn Abi Umayya sai suka ce da shi, a targhabu an millati Abdulmuttalib? Shin kana kyama ka mutu ba a hanyar Abdulmuttalib ba? Daga nan sai Aba Talib ya ce shi a bar shi kawai, zai mutu akan hanyar Abdulmuttalib. Sai ya ci gaba a musulmi ba. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bakin ciki. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce da shi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Sai Allah saukar da wannan ayan cewa innaka la tahdi man ahbabta, lalle kai baka iya shiryar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shine yake shiryar da wanda ya ga dama. Allah ka shiryar da mu. Wa huwa alamu bil muhtadin, kuma Allah shi ya san wanda suke shiryayyu. Allah ka samu cikin shiryayyu bayan ka na ƙwarai. Ya zo a wata ruwaya cewa Sayyidina Aliyu wata rana sai ya ji wani mutum yana yi wa iyayensa addu'a, kuma iyayen sun mutu kafurai, amma yana cewa, ya Allah ka gafarta wa iyayena. Sai Sayyidina Aliyu ya ce masa, kaifa tastaghfiru li abawaika, yaya zaka nema wa iyayenka gafara bayan sun mutu suna mushrikai? Sai wannan mutum ya ce, ah, Annabi Ibrahim bai nema wa iyayensa gafara bayan su mushrikai bane ba? Kaga za a jayayya da shi kenan. Wani mahaukaci ne kansa ya tabu, to yana da karatun addini, da kansa ya tabu sai ya zaro wuka zai daba ma wani, aka kama shi da kyar aka daure. Sai ana ce da shi, yanzu kai kana malami za ka yi wannan abun, ka kashe wani, ka kashe rai? Sai ce, ah, to yanzu kana nufin dan na kashe ranfa, in ka kashe mutum za ka tafi wuta. Sai ce, a to yanzu kuna nufin Annabi Musa ma dan wuta ne? Mahaukaci fa yake faɗa. Kaga za mu kabala da shi kenan. Sai Annabi Musa ya kashe mutum, kana ce ni na kashe? Annabi Musa da ya kashe wani dan wuta ne shi? To kaga wannan yace wai Annabi Ibrahim ma ya nema wa iyayensa gafaran Ubangiji bayan su ba musulmai bane ba, kamar yadda ya zo a wasu ayacin Alkur'ani. A wani wuri subhanahu wataala a cikin Suratul Shu'ara yana cewa, waghfir li abi innahu kana mina
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Suratu Ibrahim, subhanahu wataala ya rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina.
رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
A wani waje Annabi Ibrahim yana cewa la astaghfiranna laka wa ma
لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Saboda haka kun ga wannan ayoyin, subhanahu wa ta'ala yana gwada ma cewa Annabi Ibrahim ya nema wa iyayensa gafara ko? Rabbi firli, ya Allah kaman gafara ko? Wali walidayya ko? Waghfir li abi, yana cewa ya Allah ka gafarta wa babana. Wai baban Annabi Ibrahim? Shine Azara ko? Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Ka Qur'ani ya faɗa mana sunan baban Annabi Ibrahim waye? Azara. Yana cewa waghfir li abi, ya Allah ka gafarta wa babana, innahu kana min ad-dallin, lalle shi babana ya kasance cikin mutane wanda suke batattu. Wani waje yana cewa salamun alaik. Bayan lokacin da mahaifin Annabi Ibrahim yake saurare shi, yake ji wa'azinsa, sai ya ce salamun alaik ko, amincin Allah tabbata gare ka ya kai baba, sa'astaghfiru laka rabbi, da sannu zan nema maka gafaran ubangijina, innahu kana bi hafiyan, domin har kullum shi ubangijina ya kasance mai girmama ni ne, ubangijina yana ansa addu'a na, in na yi addu'a ta yi Ubangiji ya karɓi addu'a na, Allah ya gafarta maka. A wani waje Annabi Ibrahim yana cewa la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay'in. To saboda haka wannan mutumin sai ya faɗi wannan hujjojin, sai Sayyidina Aliyu ya tafi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ambata masa wannan. Yana ambata masa wannan, sai wannan aya ta sauko: ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Ba daidai ba ne, bai da kyau ga wannan annabin ko masu imani su nema wa mushrikai gafara bayan sun mutu suna kafirai ko suna munafukai ko suna mushrikai, su ce Allah ya yafe masu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa su yan wuta ne. To su malamai suka ce addu'an da Annabi Ibrahim ya yi wa babansa lokacin yana da rai ne, shine yake ta masa addu'a Allah shiryar da shi. Amma lokacin da aka masa wahayi aka ce da shi babanka ba mai shiryuwa ba ne ba, tabarra'a minhu, sai ya barranta daga gare shi, ya rubu da shi, ya daina masa addu'a. Wasu kuma suka ce lokacin da mahaifin Annabi Ibrahim ya rasu, kaga mutumin da ya mutu akan kafirci a shi kenan ko, dama Allah na karɓan tuban ba matukan bai tuba, bai mutu ba. Lokacin da ran mutum bai zo makoshi ko aka zare ransa, in ya tuba Allah zai karɓi tubansa, ana masa tsammani. Amma har in mutum ya mutu yana kafiri, to shikenan. To lokacin da falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awahun halim. To kaga abunda shari'a ta karantar da mu shine duk mutumin da ya mutu yana kafiri ba za a nema masa gafara ba. Amma duk mutumin da ya rasu yana da imani, to wannan wajibi ne ƴan uwansa musulmai in suka zo addu'a su sa shi a cikin addu'a, musamman ma a ce malami wanda ya zo da alkhairi, a dalilinsa aka samu haske, ko kuma iyayenka. Na saboda kamar yadda ya zo a cikin wannan aya, subhanahu wa ta'ala yana cewa والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Wanda suka zo bayan sahabbai da tabi'ai, mutanen kirki, ila yaumil qiyama, suna cewa, suna yi wa magabatansu addu'a, suna cewa ya Allah ka mana gafara, sannan kai wa ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu komawa gare ka gafara, wanda suka koma gare ka da imani. Wala taj'al fi qulubina, kada ka sanya a cikin zukatanmu ghillan, wani wato kulli ko hasada, lillazina amanu, ga wanda suke masu imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Allah kai mai yawan rungume ne kuma mai yawan jinkai ne ga mu'minai, Allah ka mana jinkai. Wa qala aidan rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala bayti mu'mina wal mu'minina wal mu'minati wa la tazidi adh-dhalimina illa tabara. Mun karanta wannan. Saboda haka kaga wannan ayoyin suna gwada mana cewa kaga dukkan wannan annabawa ne sun roka wa iyayensu, sun roka wa jama'ansu gafara. Kuma wa qala aidan wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat ko. A suratu Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Muhammad sallam umarni da ya nema wa kansa gafara. Bayan subhanahu wa ta'ala yana cewa inna fatahana laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu Alaik wa yahdiyaka siratan mustaqima. To amma duk da haka an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kowane yini yana nema wa kansa gafara, ya tuba zuwa ga Ubangiji. A wata ruwa aka ce so 70, 70 marra, wa fi ruwayatin so 100. Ka gani? Sannan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ce walil muminina, sannan ka nema wa muminai gafara, ko wal muminati, da muminai mata. Kaga in ya nema wa kansa gafara, sannan ya nema wa muminai gafara. To kaga shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato dukkan wani mutumin kirki abun da ya kamace shine ya koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Subhanahu wa ta'ala na cewa laqad kana lakum fi rasulillah, hakika ya kasance a gare ku ya ku masu imani, fi rasulillah, cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uswatun, akwai abun koyi wanda yake hasanatun mai kyau, amma liman kana yarjullah, ga duk wanda ya kasance yana neman saduwa da ubangijin salami lafiya, ko wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ya zo a cikin hadisi da Abu Huraira ya ruwaito, Allah kara yadda da shi, yana cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya yi sallah wa wata janaza, sallah ala janazatin, ya yi sallah wa wani mamaci. Sai manzon Allah a cikin sallan yana masa addu'a, yana cewa Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana wa shahidina wa ghaibina. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Ubangiji, a cikin addu'an da yake masa a cikin sallah yana cewa ya Allah ka gafartawa rayayyunmu. Kenan kaga mutum yana raye ya dace a masa addu'a, ko? Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ya Allah ka gafarta wa matattunmu, wa saghirina, ka gafarta wa kanananmu, wa kabirina, ka gafarta wa manyanmu, wa zakarina, ka gafarta wa mazanmu, wa unsana, ya Allah ka gafarta wa matanmu, wa shahidina, ya Allah ka gafarta wa wanda suke halarce, ko those that are present, ko Allah ka masu rahama, wa ghaibina, and those that are absent, ko wanda ba sa wurin. Kamar yanzu wanda ba sa nan, in muka tashi addu'a sai mu yi wa wanda suke nan da wanda ba sa nan. Saboda haka kenan kaga ashe kama wanda suka shuɗe suka rasu mutanen kirki addu'a koyi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika sahaba, hakan nan sahabbai radiyallahu anhum, Allah kare yadda gare su. Idza zakarahum tabi'un, idan na bayan su suka aka ambace su, ko aka ambaci sahabbai ga tabi'ai, wa man ba'dahum, ga wanda suka zo bayan tabi'ai har ranar tashin alkiyama, yaquluna, suna cewa radiyallahu anhu. Ko ba haka ba? Sai a ce radiyallahu anhu. Aka ce Sayyidina Abubakar ni Siddiq, sai a ce radiyallahu anhu. Wannan me yake na aka faɗa? Ba addu'a ba ne? Ai hadha du'a'un alaihim. Wa kadhalika as-salafu salih, hakan nan magabata na ƙwarai, idza zakarahum man ba'dahum, idan na bayan su aka ambace su wa na bayan su suna masu addu'a, suna cewa rahimahumullah, Allah masu rahama. Ko irin su waye? Irin su Imamu na Malik, irin su Imamu Shafi'i, ko da sauransu da sauransu. Wa hadha du'a'un aidan, wannan shi ma masu addu'a ne. Wa hadha Uthman ibn Affan, Sayyidina Uthman ibn Affan, ko shine na uku min khulafa'i rashidin, Allah ya ƙara yadda da shi. Lamma ja'a bi qimmatin min sadaqa, wani lokaci ana neman taimako, ana neman gudunmuwa, sai Sayyidina Uthmanu ya ɗauko wani kaso mai tsoka, wani dukiya, tarin dukiya mai yawa, ya zo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan dukiyan. Sai Annabi Muhammad sallam ya masa addu'a, Ya ce Allahumma salli ala Uthman, ya Allah kai tsira ga Uthman. Kaga ya jefa ya caɓe, ko ba haka ba? To kaga duk mutumin da ya aikin ƙwarai a masa addu'a. Wa hadha Abdurrahman ibn Auf hinama anfaqa al-islam bi mali. Abdurrahman dan Auf hamshakin attajiri ne, hamshakin mai kuɗi ne ko? Shi ma ya ce yadda dukiyansa za a tafi yaƙin Tabuk, ana neman yadda za a yi a tafi yaƙi, sai ya zo da dukiya mai yawa. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ce Allahumma salli ala ali Aufa, ya Allah ka kara tsira, ka yi tsira ga ali Aufa ko? Shine Abdurrahman dan Auf. Qala Imam Shafi'i, Imam Shafi'i Allah masa rahama yana cewa kullu man ta'allamtu minhu ilman aw sana'atan fa huwa shaykhuka. Kullu man ta'allamta minhu ilma, duk mutumin da ka koyi ilimi a wurinsa, aw sana'atan ko ka koyi sana'a, ilimi na addini ko ilimi na sana'a, ko kafinta ka koya, ko ɗinki wanda ya koya maka, ko tuka mota, to shi malaminka ne a wannan ɓangaren. Kuma in kai mutumin kirki ne zaka girmama shi, kuma zaka dinga masa addu'a. An gane ko? To Imamu Shafi'i yana cewa duk mutumin da ya koya maka ilimi ko sana'a ya koya maka, fa huwa shekuka, to shi malaminka ne. Wara'a arabiyan, wata rana Imamu Shafi'i yana tare da ɗalibansa, almajiransa, sai ga wani balarabin kawai. Da Imamu Shafi'i ya gan shi, faƙala hadha shaykhi, sai ce da su wannan malami na ne. Fatu'ujjiba min dhalik, mutanen da yake tare da su sai suka yi mamaki, suka ce kaifa yakunu dhalik, shi irin su Imamu Shafi'i faqihi, malamin duniya, kuma wannan ya zo daga kawai ya ce malaminsa ne. Sai Imamu Shafi'i ya ce ta'allamtu minhu, ai na koya daga wannan balarabin kawai, annal kalba, cewa kare idza balaga wa arada an yabula rafa rijla, idan kare ya balaga, an san balaga ko na maturity, in ya kosa, to idan zai fitsari sai ya daga kafansa. Wasu bai san wannan ilimin ba. In kaga kare yana fitsari ya daga kafansa, to yana gwada maka karen ya balaga. Amma lokacin da bai balaga ba, in zai fitsari ba zai daga kafansa ba. To kaga wannan ilimin shari'a ne, amma kaga wani ilimi ne ya koya daga wannan balarabin kawai. To saboda haka sai ya ce wa jama'ansa wannan malami na ne. Amma kai don baka da tarbiyya, mutumin da ya koya maka addini amma baka son a ce malamin ka ne, yanzu haka daidai ne? Baka son amma malamin ka addu'a, baka son a ce shi ya zo da alkhairi, shi ya karantar da kai, kai baka son a ce kana da malami, to kai wahayi aka maka kenan. To in kai baka da malami, wahayi aka maka kenan ai. To ko wahayi aka maka ai malami ake turowa. Dukan annabawa suna da malamai, ba shine Jibrilu yake karantar da su ba? Shi kuma Jibrilu ya je wajen Ubangiji ya bashi ilimi, shi kuma ya zo karantar da manzanni. Kai kuma baka son a ce kana da malami. Kawai mutum ya zauna a yau ya ce wai shi dare daga shi yanzu ya ce wai daga zuwa ga manzon Allah kawai, duk ya yanke silsila ga baki ɗaya, bai da malami, ba malamin malaminsa. To ko hadisi ne ma yana da rijala, yana da isnadi, in ba haka ba za a karɓe shi ba. Kai ba kai zamani da manzon Allah ba ka ce manzon Allah ya faɗa, ina za ka karɓi hadisin ka? Sai ya zamanto maudu'i. Allah ka samu dace. Wa rahimallahu ibn Mandahin. Na'am. Amma qabla dhalika fala yarfa. Amma shi kare kamin ya balaga ba daga kafansa in zai fitsari. Kaga wani ilimi ne. Wa rahimallahu ibn Mandahin indama qila lahu inna Shu'bata qal. Allah ya rahama ga Ibn Manda lokacin da aka ce da shi Shu'ba ya ce man katabtu anhu hadithan fa ana lahu abdun. Yana cewa Shuba yana cewa duk mutumin da na rubuta hadisi daga gare shi, na samu hadisi daga gare shi, fa ana lahu abdun, ni ina matsayin bawa gare shi. Yana matsayin me? Qala huwa, har yanzu shi Shuba yana cewa man kataba anni hadithan, kuma duk wanda ya samu hadisi daga wurina, ya rubuta hadisi daga wurina, fa ana lahu abun, Ni ina matsayin uba gare shi. Kitabu Zailu Tabakat li Ibn Rajab Alhambali, sifili na 1, shafi na 28, zaka samu ƙarin bayani. To kaga su magabata suna girmama malumansu ko suna girmama magabatansu. Sannan addu'a'u wal istighfaru lahu bi zaharil ghaibi fi hayatihi wa ba'da wafatihi. Yin addu'a ga malaminka, yin addu'a ga shugabanka, bi zaharil ghaibi, a bayan idonsa, fi hayatihi, yana raye, wa ba'da wafatihi, ko kuma bayan ma ya rasu, bayan ya bar duniya. Hadha min awjabul wajibat, wannan yana daga cikin mafi wajibcin wajibai ko. Fa an Abi Darda radiyallahu an, an samu hadisi daga Abu Darda, Allah kara masa yadda, yana cewa annahu sami'a Rasulullah sallam yaqul, ya ji Annabi rahama sira da aminci tabbata a gare shi yana cewa ma min abdin muslimin, babu ɗai wani mutum musulmi wanda yake ya da'u li akhihi, wanda zai yi wa ɗan uwansa addu'a bi zaharil ghaibi, ko a bayan idon ɗan uwan, illa qala al malaku, face Allah sa wani mala'ika ya ce walaka bi mithil, irin addu'an da kai wa ɗan uwanka kai ma Allah biya maka. Bi ma'ana irin kaga irin wancan mahaukacin kenan ko, kai ma haka in ka gama roka ɗan uwanka, kai kaga kai ka roka masa, kai kuma sai mala'ika ya roka maka. To wa fi riba ma kenan? Kai da kai ka masa addu'a, kai kuma mala'ika ya maka. Ka gani, kaga da riba ma. Saboda haka in ka duba Sahih Muslim shafi na 2732 za ka samu wannan hadithi. Wa hadha tashbihun bir rijal ko, kaga yin haka koyi ne da mutanen kirki, koyi ne da maza ko. Qala Abu Hanifata, Imamu Abu Hanifa yana cewa rahimahullah, ma sallaitu salatan منذ مات حماد بن أبي سليمان شيخه إلا استغفرت له مع والدي. Abu Hanifa yana cewa ma sallaitu salatan, ban taɓa yin wata sallah ba, ban taɓa yin wata sallah ba, منذ مات Hammad, tun lokacin da Hammad ya rasu. Shi Hammad ɗin malamin Abu Hanifa ne, babban malami ne Hammad ibn Abi Sulaiman. Illa astaghfartu lahu, face sai na nema masa gafaran Ubangiji, face sai ya me, sai ya nema masa gafaran Ubangiji, ma'a walidayya, tare da iyayena, ya nema masa gafara tare da iyayensa shi Abu Hanifa. Wa inni lastaghfartu liman ta'allamtu minhu ilman. Sannan bayan Hammad ina nema wa duk wanda na nemi ilimi a wurin su malamai na, aw allamtuhu ilman, ko kuma wanda na koyar da su ɗalibai na. Kaga sifan mutanen kirki. To ina wanda ya ce wai kai wa malamin ka addu'a ba kyau ko bidi'a ne, wani ma ya ce wai shirka ne. Wallahi babu hujja. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala gwada mana ayoyi da yawa, dukkan mutanen kirki suna nema wa ƴan uwansu gafara, suna raye ko sun mutu. Annabi Muhammad sallallahu yana nema wa sahabbansa gafara da mumminai. Sannan kuma wannan a'imma guda huɗu da muke koyi da su, kaga su ma suna nema maluman su me, suna masu addu'a ko da nema masu gafaran Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Na Tahdhibul Asma'i wal Lughat li Imam Nawawi. In ka duba wani littafi Tahdhibul Asma'i wal Lughat na Imam Nawawi, sifili na 2, shafi na 218, zaka samu ƙarin bayani. Qala Abu Yusuf Al-Qadi tilmizu Abi Hanifa, wani malami ana kiransa Abu Yusuf Al-Qadi, ɗalibin Abu Hanifa ne, Allah masa rahama, yana cewa inni la'ada'u li Abi Hanifa, lalle ni na kasance ina yi wa Abu Hanifata addu'a qabla abawayya, gabanin in yi wa iyayena addu'a sai na rokawa Abu Hanifa malaminsa. Kaga shi yana girmama malaminsa ma akan me? Akan iyayensa. Wa samitu Aba Hanifa ta yaqul, ya ce na ji Abu Hanifa yana cewa inni la'ada'u li Hammad, lalle ina yi wa Hammad addu'a, malamin Abu Hanifa, ma walidayya, tare da iyayena. Almasdaru Sabiqu, wani littafi Almasdaru Sabiq, sifili na 2, shafi na 219.
Qala Abdullahi ibn Imamu Ahmad, Abdullahi dan Imamu Ahmad yana cewa, na cewa babana ko na tambayi babana wata rana, ayyu rajulin kana Shafi'iyyu, wai shi kam Imamu Shafi'i ɗin nan waye ne? Fa inni sami'tuka, domin lalle ni na ji ka ya kai baba, tukthiru min du'a'in lahu, kana yawaita masa addu'a. Faqal, sai babansa ya ce ko, ya bunayya, ya kai wannan ɗana, kana Shafi'i, shi Imamu Shafi'i ya kasance kashamsi duniya, kamar rana ne ga duniya, haskensa ya game ko'ina, ya haskaka duniya da alkhairi, ya haskaka duniya da ilimi. Saboda haka shi yasa nake masa addu'a. Wa kal afiyati linnas, shi Imamu Shafi'i kamar warka ne ga mutanen duniya ga baki ɗaya. Fanzur hal li hadaini min khalaf aw anhuma min iwad. Siyaru Alamin Nubala, sifili na 10, shafi na 45. Qalat Ummu Darda, Ummu Darda wata rana take cewa, kana li Abi Darda 360 khalil fillah. Abu Darda ya kasance yana da masoya, mutanen kirki wanda yake son su, ko mutum 360. Ya da'u lahum fi salati, ya kasance in yana sallah yana masu addu'a. Faqalat lahu, sai matarsa tace da shi, fi dalika, cikin wannan cewa, faqala, take cewa, kana ma mutane 360 addu'a kana sallah? Sai yake cewa, innahu laysa bi rajulin yad'u li akhihi, ai ba a samun wani mutum yana yi wa dan uwansa addu'a, yana roƙa masa Allah gafara, yana masa addu'a alkhairi, illa wakkala Allahu bihi malakaini, face sai Allah ya wakilta masa wasu mala'iku guda biyu, ya kulani, suna cewa gare shi. Shi wa yake nan? Shi mai yi wa dan uwansa addu'an, shi mai ma dan uwansa addu'a, sai Allah sa mala'iku guda biyu ya wakilta su gare shi, suna masa me? Ya kulan, suna cewa, walaka bi mithil, abun da kake roka wa dan uwanka Allah baka irinsa. Kaga wannan ya jefa ya caɓe. Sai yake cewa matarsa, afala arghabu an tad'u liyal mala'ika, yanzu ni baran yi kwaɗayi mala'iku su man addu'a ba? Ashe kana son mala'iku su maka addu'a, to ka roka wa dan uwanka. Yanzu in kana son wani abu, kana son lafiya, to ka duba wasu daga cikin yan uwanka musulmai wanda ba su da lafiya, ka masu addu'a, ka ce Allah ka ba su lafiya. To kai ma mala'ika zai maka addu'a ka samu lafiya. Kana son ka samu kuɗi, to kar ka yi hasada, kar ka ce Allah bani kuɗi ni kaɗai. Wani wai zai addu'a yana ga in ya ce Allah ba shi kuɗi tare da ƴan uwansa musulmai, Allah zai ce bare amsa ba, zai ce kai kun yawa, ko kai ga kai kuma ga sauran ƴan uwa kun yawa, baran ba ku ba. To sai ya ce ya Allah, Allah ba ni kuɗi ni kaɗai. Wai kaga tun da shi kaɗai ne Allah zai bashi, to kuma bai san shi Allah ba haka yake ba, ko ba haka ba? Shi Allah wasi'un alim ne. Saboda haka Asiyaru Alamin Nubala har yanzu, al'ilmu rahimu baina ahlihi, shi ilimi wato zumunci ne tsakaninsa, wato su ma'abuta ilimi akwai wani zumunci wanda yake haɗa su. Yanzu mu anan yan uwa me ya haɗa mu? Wallahi ilimi ne. Ba don harkan ilimi ba da yawa wasu mu ba za su san wasu ba, amma shi ilimi yana haɗa mutane su zamanto yan uwa. Wani lokaci ɗan uwantaka ma sai ya fi ɗan uwantaka na jini. Yanzu in karatu ya haɗa ka da wani, sai ku zamanto kamar shakikai, kana son sa yana son ka, kuma soyayya na Allah. Yanzu ga yadda addini ya haɗa mu. Saboda haka arrahimu alladhi bayna ahlul ilmi mashayikhan wa tullaban la yaqillu arrahimi alladhi bayna al-abi wa dhawi al-arham. Dangantakan da ke tsakanin ma'abuta ilimi, a wato mashayikhan, manya-manyan malamai, wa tullaban, da ɗalibansu, baya gaza irin zumuncin da ke tsakanin yan uwa wanda suke da dangantaka na jini. In bai fi ba to bare gaza wannan ba. Ina fatan ana fahimta. An samu hadisi daga Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, yana cewa innama ana lakum mithlul walidi wal waladi. Yana cewa lalle misali na gare ku ya ku al'umma na, mithlul walidi wal waladi, ko misalin uba ne wa ‘ya'yansa. Wato shi yana matsayin uba gare mu, kuma matan annabi ma suna matsayin me?
Uwaye gare mu. Wa nisa'uhu ummahatukum wa azwajuhu ummahatukum, Suratul Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su uwayen muminai ne. Saboda haka uwaye ne, amma ba uwayen da suka haife su ba. Amma Allah ne sai haka, su ba za su yi auren su ba, amma ba dangantaka irin uwayen da suka haife su ba ne ba. Domin da su dangantaka irin uwayen da suka haife su ne, duk wanda ya rasu a cikin muminai sai a ce to matan Annabi za su gaje shi, ko ba haka ba? Saboda haka wa nisa'uhu ummahatukum ko wa azwajuhu ummahatukum. Sai me? Wa fi riwayatin, ya zo a wata ruwaya, bi manzilatil walidi, shi manzo tsira da aminci sabbata a gare shi yana wato makofin wato mahaifi ne ga muminai. Abu Daud wa Ibnu Maja wa Darimi wa hasanahu Albani fi Mishkatil Masabih. قال إمام النووي رحمه الله في مقدمة التهذيب الأسماء واللغات عن أهمية تراحم العلماء. Imam Nawawi a cikin mukaddaman wannan littafinsa, a cikin mukaddima yana cewa innahum a'immatuna, su maluman mu sun kasance shugabanni ne gare mu, wa aslafuna, ko su kuma me magabatanmu ne, kalwalidina lana, kamar matsayin uwaye ne gare mu, kamar mahaifanmu ne su. Asheku fil ilmi abun fid din, malami a cikin ilimi uba ne a cikin addini, wa waslatun bainahu wa baina rabbil alamin, kuma tsani ne tsakaninsa wato da almajiransa da mabiyansa wanda zai hada su ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Fa kaifa la yakbahu jahalul insan, to ta yaya ne jahilcin mutum bare yi muni, bi inkari du'a lahum, wajen yin musun masu addu'a, wa humul waslatu bainahu wa baina rabbihim, bayan su maluma su ne tsani wanda suke sadar da bayi zuwa ga Ubangijin su samu saduwa da shi lafiya, ko ba haka ba? Kaga ai manzanni su suke shiryar da bayi. Lokacin da babu annabawa kuma su waye makofin annabawa? Malamai. Al'ulama'u warathatul anbiya'i. To kaga su rahama ne ga bayi. In aka samu malaman kirki a cikin al'umma, to sai ga al'umma ta yi kyau. To amma aka bijirewa maluma, aka masu tawaye, to sai a samu matsala, sai a lalace. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka ba da ko bayan cewa ma annahu ma'murun bid-du'a lahum, bayan shi bawan Allah ko shi almajiri ko shi ɗalibi ko shi wanda ake shugabanta ana masa umarni ko da yin masu addu'a, wa birrihim, ya masu me, ya kyautata masu, sannan ya yaba masu, wa shukuri lahum, kuma ya gode masu. Kamar ya zai gode masu? Shine in suka yi alheri ka ce sun maka alheri, shine godiya. Zan kace Sheikh Ismail Idris, Allah saka masa da alheri, ya kafa Izala, kuma kamin zuwan Izala ana bidi'o'i, to me laifin ka faɗi wannan? Ai godiya ne, a shukuru ne. Amma in ka faɗa sai ya ce bai kai laifi. Wa rahimallahu alqa'il, wani daga cikin magabata yana addu'a yana cewa ufaddilu ustadhi ala fadli alwalidi wa inna lani min walidi almahabbu washarafu, فهذا مربي الروح والروح جوهر وذلك مربي الجسم والجسم كالصدف. Yana cewa ufaddilu ustazi, ni ina fifita malamina, ala fadli walidi, akan wato mahaifina, wa inna lani min walidi almahabbu wa sharafu, ko da na samu daga mahaifina almahabbu, na samu girma, na samu ɗaukaka. Ai mahaifa na da daraja ga 'ya'yansu, ko ba su da shi? Sai ce amma fa haza murabbi ruha, ku sani shi malamina ya reni raina ne, ruhina, zuciyana, wa ruhu jauharu, shi kuma ruhi wani yakutu ne ko gold. Yanzu dan Allah dukkan mutum in baya da ruhi, baya da zuciya mai kyau, dan Allah yana da kyau? Ba zuciya shine mutum ba? Annabi sallam yana cewa ala inna fil qalbi mudgha, ala inna fil jasadi mudghatun sabaran, a cikin jikin mutum akwai me wata tsoka, in wannan tsokan ta yi kyau jiki ya yi kyau, in ta lalace jiki ya lalace. Wani lokaci sai ga mutum kyakkyawa, abun saya, Ko? Amma wallahi da aka samu na kusa da shi ya faɗa maka halayensa, sai ka gudu. Wani kuma za ka gan shi a halitta haka haka, amma in aka ce maka shi waye ne ko kai mu'amala da shi, sai ka so shi, saboda zuciyarsa na da kyau. Saboda haka kaga shi malami shine ke rayar da zuciya. Mutum ya zamanto mai tarbiyya, ya amfani kansa, ya amfani iyayensa, ya amfani al'ummansa, ya amfani kasansa, kuma ya samu lahiransa ta yi kyau. Saboda haka sai ya ce, fa hadha murabbi ruha wa ruhu jawharu wa dhalika murabbul jismi. Amma shi kuma mahaifi ya reni jikina ne. Wal jismu kasadafu, shi kuma jiki wani konso ne kawai, kaman fanko. In ciki bayi da kyau don waje na da kyau, bare making ɗin sense ba. Yanzu dukkan mota ba ta da inji fa, sai ga wata mota mai kyau amma ta je ta tsaya a hanya ko tana hayaki. Wani kuma motar ta tsohuwa sai ya wuce ka saboda akwai inji, ko ba haka ba? Kala Sheikhul Muqaddam hafizahullah, fa bainal alimi wal muta'allim ubuwatun diniyatun. Yana cewa tsakanin malami da ɗalibinsa akwai ubantaka wanda yake na addini. Qala ta'ala, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato ya fi soyuwa ga masu imani daga kansu. In Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarni, ko idza da'ahum ila shay'in, in Annabi ya kira masu imani muminai zuwa ga wani al'amari, wada'atum anfusuhum ila shay'in, su kuma sauran su ya kira su zuwa ga wani abu. Ga kiran manzon Allah, ga abin da kuke so, an gane ko? To kana ta'atuhu aula, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'a shi yafi dacewa min ta'ati anfusihim, daga ku yi wa kanku da'a. Domin shi Annabi Muhammad sallam abun da yake kiran ku zuwa gare shi tsira ne. Kai kuma kila baka san sharri ba ne ba. Ko shugaba ne yana baka umarni, yana gwada maka hanya, to ko kai a gane wanka hakan ba shi ba ne, wallahi kai da'a. In kai da'a, sai Allah sa hakan ya zamanto alkhairi gare ka. Ba ni mantawa lokacin da aka zo wancan zaɓe, tenuwa na biyu, lokacin da Buhari ya saya da Jonathan, sai ya ce a zaɓi Buhari, ko ba haka ya faɗa ba? To da ya ce a zaɓi Buhari, yanzu kuma kaga Buhari ya zo, shi ma yana ƙoƙari, Allah saka masa da alkhairi. Amma can can wasu ba su gane ba, sai yanzu suka cewa kai Yar'aduwan nan da ya ci gaba, wanda da suke cewa kai tun malam me yasa ya faɗi ya zaɓe shi. To kaga in shugabanka ya baka umarni, to kai da'a. In kai da'a, ko kai a fahimtanka hakan ba daidai ba ne, sai Allah sa hakan ya zamanto alkhairi, sai a samu haɗin kai. Amma in kace za ka yi tawaye, kai ba za ka bi ba, kai za ka bi naka hanyan, wancan ma zai tawaye ya bi nashi hanyan, to sai ku rarrabu, sai ƙarfin ku ya kare, kuma ba za ku yi nasara ba, kuma Allah ba zai taimake ku ba. Kuma yi wa shugaba da'a wajibi ne. In mutum ya saba shugaba, Allah zai jarrabe shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza mata al-insanu inqata amaluhu illa thalathatun: sadaqatun jariya wa ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu. Rawahu Imamu Muslim, rakam 163. To lokaci ya tafi ko? Sai a nan ko? To akwai hukumu ta'a, tunda akwai leccanin wasu za su karanta. Saboda haka muna roƙon Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu zamanto wanda ba su da kyashi wajen yi wa magabatansu addu'a, ya sa mu ba mu da kyashi wajen yi wa malumanmu addu'a da yi wa ƴan uwanmu addu'a. Allah cire mana hasada a cikin zukatanmu. Duk abin da ka so wa ɗan uwanka, ka masa addu'a a kai, in Allah yadda Allah zai baka wannan abun. In kuma wani yanzu abin da zai sa ya ƙi yin da'a, shi kila ba ba shi shugabanci ba. Yanzu da za a ce za a sa shugaban malamai na wannan reshe, sai na ina so alaramma na so wani, kaga in bai da akida, in alaramma ne shugaban malamai, sai in ce to ni ba dan masa da'a ba, ko ba haka ba? Amma magabata ba haka suke yi ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ƙara mana taimako. Abin nan kuma faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abin da muka yi kure, Allah gafarta mana. Kuma maluman mu insha Allah za su zo su gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Kabiru Yusuf Adam Tilde, Allah ya ƙara wa ilimi albarka.
Gaskiya saboda yanayin lokaci ya yi awa 1 ne, kamar yadda 'yan jaridu abin zai tafi masu a daidai. Allah ya saka da alkhairi. To a taƙaice, shugaban wannan zama kuma mataimakin shugaban malamai na Bauchi Local Government na ɗaya, Malam Muhammad Abdullahi Hazik, shine ya jagoranci wannan zama kuma ya ba da umarni za a gayyaci wasu daga cikin maluma su yi ta'aliki na mintoci kaɗan-kaɗan, sannan sai a yi sallah insha Allahu. Malami na farko, shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Bauchi gaba ɗaya, Malam Ahmad Salihu Bukar, shine zai zo ya yi minti 2 ko 1.5 ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. A 'yan uwa musulmai, lura da lokaci, muna addu'a ta musamman wanda Allah ya kaddare shi da kafa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa. Jagoranmu a Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, da shi da abokan aikinsa mataki na ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi, da mu sauran al'umma gaba ɗaya, muna roƙa ma junanmu Allah ya azurta mu da shiga aljanna, ya nesanta mu da shiga wuta. ‘Yan uwa musulmai, Alaramma Kabir Yusuf Tilde, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Gaskiya ka ba mu karatu mai ƙarfin gaske, wanda wannan karatu da kuka ga an gabatar da shi bincike ne wanda majalisar lajina ta Bauchi Local Government ta zauna tana gabatarwa. Duk ran Litinin ana gabatar da lajina, kuma aka ba da dama a yi bincike akan wannan takarda. Bayan an kawo an gabatar da shi a wajen lajina, sai kuma aka ce bai kamata ya takaita a iya mu cikin lajina ba, a zo a yi muhadara na musamman a kansa don abin ya amfani al'umma gaba ɗaya. Da wannan muke addu'a ta musamman jagororinmu na wannan ƙaramar hukuma, tun daga kan a Sheikh Imam Mahmud Isa Duguri zuwa kan mataimakinsa Malam Muhammad Abdullahi Hazik. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. A gurguje, daidai ni abin da nake so na ce, an yi magana akan ɗa'a. Don Allah, duk wasu 'yan kwamitinmu na matasa na ƙaramar hukumar Bauchi, shugabanmu Malam Yusuf Awwal Lawanta ya ce in an yi sallah za mu yi zama. Shi ma ta'aliki ne akan ɗa'a. Da mu ga wanda dai gudu. A tahiya za ka yi addu'a magabata. Duk wani littafi na musulunci, kafin ka fara karatun littafin, a muƙaddimar littafin yana buɗewa da addu'a ko ba addu'a kuma mu magabatansa? To in su jahilai ne, to mu ma mun tabbata jahilai. In su malamai ne suna aiki da karatunsu, to kaga mu ma muna kwatantawa kenan, don mu muna koyi ne da magabata. Allah ka sa mu a zirin wanda ba za mu zama masu hassada ba, mu koyi addu'a mu magabatanmu kafin gabatar da ayyuka. Kamar yadda in ka kalla, idan mai sarauta ne, kafin ka fara magana da shi sai ka ce ranka ya daɗe. Idan malami ne, kafin ka fara sai ka ce akramakallahu. Amma minor arithmetic sai wani ya kasa ganewa. Assalamu alaikum.
Shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Bauchi kenan, Malam Ahmad Salihu Bukar. Allah ya saka da alkhairi. Malami na gaba, shugaban malamai na reshen Sabuwar Kasuwa kuma shugaban kwamitin kula da masallatai na Bauchi Local Government, Dr. Ayuba Bala Haruna, shi ma yana da minti 1 kacal.
So, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم. A gurguje, Zan buɗe da addu'a ga su waɗanda suka haɗa wannan aiki, kuma har ya kawo zuwa ga yanzu muka saurara muka amfana. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu wannan aiki a mizani. Shugaba na ainihin ƙasa da ƙasa, musamman wanda ya ainihin kafa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da jagororin mutum daga mataki na ƙasa, mataki na jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, muna musu addu'a ta alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu. Wannan fa shine addini ɗin. Alal haƙiƙa minti 1 aka ban, amma ta'aliƙin da na so a ce ya kai minti 5, amma tun da minti 1 aka ban, zan dunkule in faɗa. Hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake faɗa, yake cewa in kana so ka ga shugabanni wanda ainihin jagorancinsu yake da kyau, to su ne shugabannin da suka zamanto mabiyansu suna musu addu'a, su ma suna yi wa mabiyansu addu'a. In kuma kana neman ashararai, su ne wanda kullum suna la'antar shugabanninsu, su ma shugabannin suna la'antarsu. To kun ga mu wannan ƙungiya sai mu ce mun jefa mun cafe. In dai dan wannan ƙungiya ne, zai yi wahala ka samu an zauna a wani waje da shi yana la'antar shugabansa ko kuma yana ɓatanci wa shugabansa, bare ka same shi ɗalibin ilimi ne amma wai abokin gabansa wai malaminsa. Kai, rashin hankalin ya kai rashin hankali. Allah ka raba mu da irin wannan. Wallahi ko mutum wa'azi ya yi ka ji ka amfana, wallahi ina nuna maka ka amfana da shi ya wuce sharri a wajenka. In ka masa sharri, wallahi baka san me zai biyo baya ba. Haɗari ne babba. Shi yasa ga karantarwa na addinin Musulunci kabirin an kabirin, kowa yana girmama kowa, kowa yana girmama kowa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Ba lokaci, ina sake jinjinawa waɗanda suka haɗa wannan majalisi. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Karatuttukan da aka gabatar, musamman shi Malam Kabiru Yusuf da ya ainihin wato gabatar da wannan takarda, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a mizani, Allah Maɗaukakin Sarki ya jiƙan mahaifa, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu da taimakonsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum. Na gaba mai na Bauchi Local Government na biyu, kuma shugaban kwamitin rubuta wannan aiki da aka karanta, Malam Abdulmumin Abdulkadir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم. Muna addu'a daga ga mataimakin shugaban malamai na ɗaya, wadda ƙarƙashin jagorancinsa aka yi wannan, a gabatar da wannan aiki, da kuma shi shugaban majalisar malamai wadda bai samu halarta ba. Dukansu Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah albarkaci zuriya. Bayan haka, malam ya gabatar mana da ainihin makala wacce take mai muhimmanci. Wannan ba abun wasa ba ne, ya zama wajibi kowanne mu ya riƙe wannan abu hannu biyu. Kun ga yadda rayuwa take, to da yawa wadda suke da'awa da sunan addinin Musulunci, amma wallahi ba Musuluncin ne a gaba ba. Don haka mu yi hattara, 'yan uwa, mu yi hattara. A cikin wannan makala ta malam akwai inda ya kawo bayanin Shekul Islam Ibn Taimiyya cikin Alfatawa tasa, da yake magana kan addu'a wa magabata, sai ce walis haza, saboda haka ne ya kira sunan malamai irin su Ahmad bin Hanbal da makamantansu, ya ce suke cewa da a ce an ba mu bonus ta wata addu'a, cewa a roƙi abin da kuke so a baku, Sai suna cewa da auna liman da sai mu yi ainihin addu'a lissultan, ga jagorori shugabanni, saboda ce cikin gyaruwansu akwai gyaruwar al'umma gaba ɗaya, cikin samun maslaha a gare su jama'a kowa zai samu sauƙi. Saboda haka wannan alheri ne ko ba alheri ba? Kuma yana da kyau mu gane abin da muke yi na addini, kar mutum ya zama shi kansa ma bai ma san inda ya sa gaba ba. Wani na cikin tafiyar yana yaƙi da tafiyar. Ti wannan wani iri ne kuma? Wannan wani iri? Da munafiki ɓoye kansa yake yi, wai yanzu kuma wani har bayyana kansa yake yi shi munafiki ne. To ina kanta kuma? Kaga babu. Don haka da Allah, inuwa ba ta taɓa zamowa miƙe bayan sanda tana karkace. Mata ta ƙumu zilli wal Audu awaj. Ya inuwa za ta miƙe alhali sanda tana karkace ko ice na karkace? Mata tasbutil bunyanu yawman timamuha idza kunta tabnihi wa ghayruka yuhdimu. Yaya za a yi gini ya cika a ƙara gini, an fara gini daga foundation har a ƙare, bayan wani na gini wani na rushewa? Abu zai je ƙarshe? Ba ranar da zai zama ƙarshe. Saboda haka da Allah yan uwa musulmi, mu mai da hankalinmu mu gane addini, kuma mu dinga ba da hankulanmu inda ake irin waɗannan ayyuka na addini. Malam Kabiru, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan magabata, Allah ya gafarta Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, Allah ya taimaki jagoranmu a ƙasa da ƙasa gaba ɗaya, a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, da ma jiha a Sheikh Muhammad Sani, a kan Sheikh Salihu Suleiman Ningi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdulmumini Abdulkadir, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu shugaban wannan zama, mataimakin shugaban malamai na ɗaya, Malam Muhammad Abdullahi Hazik, shine zai zo ya karkare. Allah ya ba da gagaruman nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana wannan kyautan baiwa da wannan bawan Allah ya zo ya karantar da mu abin da muke da kicinsa a kowane lokaci. Da gaske ne, wallahi duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala masa baiwa da fahimtar wannan tafiya akan sunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a bisa wannan manhaji da muke kai, to ya ƙara gode ba Allah. An ilmantar da mu, ana tarbiyyantar da mu, domin akwai bambanci tsakanin ilimi da tarbiyya. Tarbiyya daban, ilimi daban. Idan Allah ya sa wa ilimi albarka, sai ya samu tarbiyya cikinsa. Idan Allah ya jarabci ilimi da rashin albarka, sai a cire tarbiyyan, sai a barka da ilimin. Ku duba daraja irin na shaidan da girma irin na shaidan. Ba jahili ba ne, fa huwa alimun bainal mala'ika, hamshakin malami a tsakanin mala'ika ko a tsakanin mala'iku. Amma da Allah ya cire masa tarbiyya cikin ilimin, sai ya zama lalacacce, sai ya zama la'ananne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Wani malami yana cewa law kana fi ilmi min dunu tuqa sharfan lakana ashrafa khalqillahi iblis. Inda zunzurutun ilimi ba tarbiyya ta addini ɗaukaka ne a doron ƙasa, da wanda zai zama maɗaukaki a bayan ƙasa da iblis ne. Amma ba la'ananne irinsa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye ya la'ance shi, duniya ta la'ance shi. Kuma wallahi idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ka ka gane wannan, to wallahi ka yi nasara. Mu dai alhamdulillahi, idan muka duba tsarinmu da tafiyarmu, muna girmama na gaba, muna jin tausayin na ƙasa.
Muna girmama na gaba, muna jin tausayin na ƙasa. Rashin tarbiyya ce, rashin albarkar ilimi ne, kaga malami ko kuma ɗalibi yana ambatan sunan malaminsa yana zaginsa. Akwai abubuwan da suka faru a wancan lokaci ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi a waɗansu jama'a ko waɗansu al'umma masu da'awa irin namu, amma kuma a bisa yanayi da'awar ta samu damuwa saboda rashin ɗa'a a tsakani. Malaminsa shine liman, shi kuma shine na'ibi. Duk lokacin da malaminsa ya hau mimbari zai ɗauki bairo cikin kutuban da malamin zai yi, yana ainihin rubuta waɗansu kalmomi, waɗansu kalmomi waɗanda in ya zo zai yi naƙadu, ya zai yi malaminsa naƙadu. Sai ya zauna ya ce, to kaga nan wurin fa ya ɓata na hau, nan wurin kuma uslub ɗin mu'awwij ne, nan wurin kaza, nan wurin kaza, nan wurin kaza. In malaminsa ya sauko sai ya samu ɗalibai 'yan uwansa ya su zauna ce, kun ga irin abin da nake ga muku ko, waje kaza da waje kaza da waje kaza a matsayin wane ga abin da ya faɗa. Sai ya zama wannan shine alfawakih nasu a wannan lokaci na zamansu, su yi ta ɓata wannan malami da zumman cewar bai iya ba. Jama'a, haka muke? To mu ƙara gode ma Allah. Wallahi tallahi, a waɗansu ɓangare ko a waɗansu jama'a ko waɗansu al'umma akwai waɗanda za a ga wai yana jin kunya ma a cewa malam na taɓa karantar da shi. In yana jero zirin malamansa tun daga na allo, in ya zo wajen wani malamin baya sa sunansa, wai shi yanzu ya girma, ya bunƙasa a matsayinsa nawa, a matsayinsa na mai digiri 1 ko mai digiri 2 ko kuma a dokta, shi yanzu a ce wai wane malaminsa kai bai yi ba. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare. Abu na ƙarshe ƙarshe, don na kamar mallam na gwada mun lokaci yayi, shine abin da ya shafi waɗanda suke sa shugabanninsu a gaba wasu an ga laifinsu. Waɗansu Allah ya musu wata gagarumin baiwa, in baiwar ce, dillalai ne na yada laifuffukan shugabanninsu. Almurjifuna fil madinati kenan. Ina malam wane, ina shugaba wane, ina yi laifi, ina yi laifi, sai a ji ana yadawa. Kai, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka tsare mu da wannan sharri. Wallahi mu mai da hankali, damuwa ce babba, matsala ce babba idan tsakaninka da shugabanka wai ina yayi kuskure, ina ne yayi kuskure. Kuskure fa, kuskure fa. Allah sauƙaƙe. Da ƙarshe muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya mana baiwa muka sami irin wannan karantaswa, wanda har gobe muna addu'a ga mu'assisin wannan ƙungiya da kuma khalifan ainihin wato wannan malami na farko da kuma ainihin malaman mutum daga sama har ƙasa, saboda ba lokaci muna musu addu'o'i. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ji ƙaunar su gabata, rayuwar mu Allah ya sa albarka ciki. Ya Ubangiji, muna roƙon karka sanya mu daga cikin waɗanda ka ɗebe albarkar ilimin, masu zama wai sun ga laifin malamai ko laifin shugabanni ba da nufin aje a ce a gyara ba, wai sai a yada don ya zama mutumin banza. Allah karka jarabce mu da irin wannan musifa. Malam, ka ƙara gode ma Allah, muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya mana baiwa da irin ku, ba ganin fuska ko ido ba, ga ilimi na addini, ga ilimi na boko, ga abun hannu, amma in aka ce shugaba na kiranka kana gaggawan sai ka amsa wannan kiran ka je damuwarka. Ina daga cikin irin wannan al'umma. Shugaban matasa Kowa ya san shi. To ina ganin na ce yaro ne da Allah ya masa albarka, ban ina ga ba ban yi laifi ba ko? To ko baka fitsararren Juma'a, ka tabbatar da cewar yara daga cikin waɗanda suke da'a gwargwadon iyawarsu, kuma suke tsare mutuncin masu mutunci. Ga sunan dai birjik, abokan aiki su Alaramma, su Alaramma, su Alaramma da sauran ainihin abokan aiki. Zai wahala ka ji wai ana cin kafar wani. Wannan tarbiya da Allah Tabaraka wa Ta'ala mana baiwa da ita, Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Kun gani ko a wajen ɓangaren abin da ya shafi irin wannan aiki, tun daga ainihin ƙasa ɗin har sama, in an zo ƙarfafawa ake, ba ana warwarewa sai an je wai a ina ne ya yi laifin, ya kuskuren na hawo ba. Wannan ba shine damuwar ba, saƙo ya isa. Kai, Allah ƙara wani albarka. Malam, zan dakata a nan don na ga ka tsaya tsayewa irin na mai daka, sai na baka. To Allah shi albarka. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, a nan aka kawo ƙarshen wannan zama na yau. Insha Allah sai haɗuwa ta gaba. Muna fatan Allah ya mana albarka gaba ɗaya, ya saka da alkhairi. Shugaban malamai na Alkaleri Local Government, Malam Idris Kantu Doma, zai yi gajeruwar addu'a.
Annabi karim, muna addu'a na alkhairi ga dukkan mutanen kirki na yanzu da na da. Allah ka jikan na daɗin, na yanzu Allah taimake su. A matakin da muke muna fuskantar siyasa, duk wani mugu ko yana kai ko zai zo, Allah kar ka kawo shi. Wanda ke kai in mugun ne, Allah ka murkusa shi. Don Allah kai ka ce akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Ba wanda ya kai Fir'auna, Allah ya murkusa shi. To duk mugun da ke cikin mu, Allah ka cire shi. Alhamdulillah, amin.